Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu zamu tattauna game da wani labari mai daɗi, shine rundunar sojojin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Christopher Musa sun ci nasarar dawo da sojojin Nijar cikin ƙungiyar haɗin gwiwa ta yaƙi da ta'addanci wacce Najeriya ta samar mai suna MNJTF domin ci gaba da yaƙi da 'yan bindiga waɗanda suke addabar Najeriya. Da wannan nake cewa ƙarshen su Bello Turji ya zo insha Allahu ta'ala. Wannan shine muhimmin abu da zamu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Labari ne mai daɗi da zai faranta dukkan 'yan Najeriya da Nijar rai cewa sojojin Najeriya sun ci nasarar dawo da sojojin Nijar cikin ƙungiyar MNJTF. Wata ƙungiya ce wacce aka samar tun 1994, wanda Najeriya ita ce ta samar da wannan ƙungiya wacce ta haɗo kan ƙasashen yankin tafkin Chadi, wato ƙasar Najeriya da Nijar da Chadi da Kamaru da Jamhuriyar Benin. An kira waɗannan ƙasashe ne da ƙasashen tafkin Chadi saboda kusancin ƙasashen da shi wannan tafki, kamar dai sun yi masa ƙawanya, kasancewar tafkin kamar yana tsakiyarsu ne. Misali Najeriya, a Najeriya tafkin Chadi yana gabashinta ta inda ya yi iyaka da Borno, wanda yana tsakanin Borno da Kamaru da Chadi. Idan ban manta ba, abin da ya faru na ambaliyar ruwa, ana cewa ruwan Kamaru aka sako, wanda ruwan Kamaru ruwa ne da yake daga tafkin Chadi ya taho ya ainihin gangaro ya shigo Najeriya, shine ya ɓannar da yawa 'yan Najeriya kamar da kuka sani. Kuma shine abin da ake hasashen matuƙar ba a ɗauki mataki ba yana iya haddasa fitintunu na ambaliyar ruwa tsawon shekaru. Allah Ubangiji ya magance mana waɗannan matsaloli. To waɗannan ƙasashe na yankin tafkin Chadi, tun 1994 ƙasar Najeriya ta haɗu ƙasashen inda ta samar da ƙungiyar tsaro mai suna MNJTF, wacce ƙungiya ce ta haɗin gwiwa tsakanin waɗannan ƙasashe ta yadda sojojinsu za su riƙa aiki tare domin yaƙi da ayyukan ta'addanci gami da magance matsalolin 'yan fashi da makami. Wannan ƙungiya ta taka rawar gani wajen yaƙi da 'yan ta'adda, ta taimaka ƙwarai da gaske wajen yin nasara wajen yaƙi da 'yan ta'addar Boko Haram da ma bandit waɗanda suke addabar ƙasashenmu na yammacin Afirka, musamman ƙasashenmu na yankin Sahel. Sai dai abin takaici, bayan an yi juyin mulki a Nijar, sojojin Nijar sun shelanta janyewa daga cikin wannan ƙungiya kamar yadda suka shelanta ficewa daga ƙungiyar ECOWAS. Duk da yake ECOWAS ta yi ƙoƙari ta mayar da su cikin ƙungiyar, ta ma janye musu takunkumin da ta ƙaƙuba musu, amma kuma sojojin Nijar ɗin ba su koma cikin wannan ƙungiya ba. Game da Nijar ɗin ta yanke hulɗa da ainihin ƙasar Faransa, ta kuma yanke hulɗa da ƙasar Amurka. Haka zalika ta yi watsi da dukkan wata yarjejeniya da wani ƙawance tsakaninta da ƙasashen da ke ƙarƙashin Faransa da ƙasashen da ke hidimta mata da ita da ƙasar Amurka. Sai dai bisa nacin sojojin Najeriya, musamman Christopher Musa, wanda shine babban hafsan tsaro wanda ya damu da samar da tsaro a cikin ƙasar domin sauke nauyin amanar da Allah ya ɗora masa. Ya yi duk ƙoƙarin da zai yi sai da ya dawo da wannan alaƙa ta soji tsakanin sojojin Najeriya da Nijar. Duka mu mun kalli yadda mai girma babban hafsan tsaron Najeriya Christopher Musa ya ziyarci ainihin jamhuriyar Nijar, inda ya gana da manyan sojojin Nijar. Ba a san dalilin tattaunawa ba, daga bisani suka sanar da dalilin shine sun kai wannan ziyara ne ta musamman domin ƙara haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da Nijar a ganin an murƙushe ayyukan ta'addanci. Inda shi mai girma hafsan tsaro, babban hafsan tsaro Christopher Musa ya yi wa 'yan Najeriya albishir da cewa in Allah ya da wannan haɗin gwiwa da za a yi zai taimaka wajen murƙushe gami da kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci, musamman aikin 'yan bindiga, 'yan fashi da makami daga cikin 'yan fashin daji in Allah ya da a ƙasar mu Najeriya. Wannan albishir da ya yi an ga alfanunsa bayan waccan ziyara, domin kamar yadda aka riƙa halaka ainihin wato ko 'yan bindiga. To a ƙarshe dai sojojin Najeriya sun ci nasarar dawo da sojojin Nijar cikin wannan ƙungiya ta MNJTF. Kamar yadda babban ministan tsaro Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ya bayyana hakan a Abuja yayin da yake ganawa da manema labarai, inda yake shelanta musu, yake bayyana musu cewa rundunar sojojin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Christopher Musa sun ci nasarar dawo da sojojin Najeriya cikin rundunar haɗin gwiwa ta MNJTF domin ƙarfafar ƙoƙarin kawo ƙarshen 'yan tada ƙayar baya. Dakarun MNJTF na ci gaba da kai miyagun hare-hare akan 'yan ƙungiyoyin ta'addanci a yankin tafkin Chadi ta hanyar yi musu ruwan bama-bamai masu ban tsoro a cewarsa. Ana ci gaba da samun raguwar ayyukan ta'addanci a Najeriya, domin a yanzu haka kaso 65 cikin 100 na ayyukan ta'addanci ya ragu a cewar Alhaji Badaru Abubakar.
Kamar yadda jaridar Premium Times Najeriya ta wallafa. Haka zalika, daga cikin nasarorin da sojojin Najeriya suka samu bayan kashe Sububu, kuma ma dai sun kashe Kacalla Sani Black da Kacalla Sheme. Duka waɗannan 'yan ta'adda da muka ambata da ma wasunsu sun sheƙa barzahu ne bayan dawowar mai girma babban hafsan tsaro Christopher Musa a arewacin Najeriya domin yaƙi da 'yan fashi da makami da sauran 'yan ta'adda. Yayin da Bello Turji da tawagarsa suke cikin tsaka mai wuya, domin a yanzu haka ba a san irin ɓoye-ɓoyen da suke ba bayan samun labarin mutuwar 'yan uwansu da suke, musamman bayan kashe Halilu Sububu da manyan kacalloli da muke jin labarin mutuwarsu ire-iren waɗanda muka ambata muku. Dole ne Bello Turji zai shiga cikin barazana, zai shiga cikin tashin hankali, musamman bayan kasancewar a babban hafsan tsaro ya masa barazana da cewa ya fara lissafa kwanakinsa, domin shi ma tasa ta kusan karewa, saboda sojojin Najeriya za su ainihin cin masa. Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, jaridar Premium Times Najeriya ita ce ta wallafa wannan labari wanda na kamo. To duka bayan wannan, idan muka nazarci wannan rahoto, za mu fahimci abubuwa da dama. Abu na farko shine tasirin haɗin kai tsakanin Najeriya da Nijar da muhimmancinsa, cewa idan Najeriya da Nijar suka samu cikakken haɗin kai, to maƙiyansu daga cikin 'yan ta'adda ba za su yi galaba a kansu ba. Amma idan suka rabu, to fa maƙiya za su ci galaba a kansu. Wannan yana nuna maka hatsarin da ke tattare da rabuwar kai. Idan muka duba lokacin da Nijar take cikin wannan ƙungiya ta MNJTF, 'yan ta'adda ba su yi nasarar kai miyagun har-haren da suke na cin karen ba babbaka ba, saboda haɗin gwiwar da ƙasashen suke, musamman bayan da gwamnatin sojin Nijar ta kafu. To saboda haka, bayan ficewar Nijar daga cikin wannan ƙungiya, an sami ƙaruwar har-haren ta'addanci, 'yan bindiga tauga-tauga kala-kala na ci gaba da cin karensu babbaka a wannan yanki na tafkin Chadi. An samu rahotannin saɗaɗowar 'yan Boko Haram yankin tafkin Chadi daga ƙasar Benin bayan an fatattako su daga wasu yankuna irin su Mali, irin su Burkina Faso. Wato sun rena Najeriya sai suka kunno kai. Ko ba su samu wannan lago ba sai dan sun samu yaƙinin wato rabo kai tsakanin Najeriya da Nijar sakamakon juyin mulki da aka yi a cikin ƙasar, da kuma yadda suka san cewa ainihin wato duk wata ƙungiya wacce take da tasiri na soji ta rushe irin wannan ƙungiya ta MNJTF, da aka bar su zo su ƙara kafa sansani a wannan yanki don su ci gaba da mamayar Najeriya. To dawo da wannan ƙawance da aka yi, ba shakka ya magance waɗancan matsaloli waɗanda Allah kaɗai ya san irin musibin da suka samu Najeriya na har-haren ta'addanci bayan fitan Nijar daga cikin waccan ƙungiya. Saboda haka, bayan dawowarsu yanzu, kamar yadda shi Alhaji Badaru Abubakar ya faɗa, wannan haɗin gwiwa da aka yi, da aka dawo da ita, zai taimaka ƙwarai wajen samar da cikakken zaman lafiya da aminci a Najeriya da Nijar. Zai taimaka wajen kawo ƙarshen har-hare da ayyukan ta'addanci. Daga cikin darasin da zamu ɗauka a cikin wannan rahoto shine kafuwar gwamnatin sojin Nijar da ikon Allah Subhanahu wa ta'ala. Idan muka duba yadda Nijar take da rauni ta fuskar kamar tattalin arziki in an kwatanta da wato ko ƙasashen da suka yi ca a kanta, haka ta fuskar tsaro ƙasashen da suka yi ca a kanta sun fi ta ƙarfi da yawa. Za mu ga cewa Allah Subhanahu wa ta'ala shi ke tare da al'ummar Nijar. Kuma akwai hanyoyin da 'yan Nijar suka bi suka yi nasara. Na ɗaya, sojojin Nijar sun yi ƙoƙari sun gina mulkin su a bisa doro na adalci, saboda babu abin da yake rusa dukkan wani wanda zai kafa gwamnati irin zalunci. Daga lokacin da suka yi juyin mulki, daga irin zanga-zangar da aka riƙa yi wacce suka sa aka yi har ta kai ga an cire Faransa, sun bi dukkan wasu dokoki na ƙasa da ƙasa da dukkan wasu dokoki na diflomasiya da dukkan wasu sharuɗa da ba su tozarta wato haƙuƙuwa na wato dokoki na yin juyin mulki ba, sun ƙoƙari sun kiyaye waɗannan haƙuƙuwa. To tsayawar su akan gaskiya ya taimaka musu. Na biyu, irin jajircewa da al'ummar Nijar suka yi wajen ba su haɗin kai ya taimaka. Na uku, wanda shine ma a farko, yawaita addu'a da suka yi. Mun ga yadda suke ta sauka suna karanta Alƙur'ani, suna ainihin yanka, wanda yanka fa yana da tasiri a addini. Kada su ji an ce an yanka su riƙa ɗauka tsafi ne. Na'am, akwai yanka na matsafa. Shi kullum matsafi ɓata sunan addini yake. Akwai abin da Allah yake so sai boka ya sa a yi wa aljanu. Kaga aljani shi ma ya zama Allahn kansa kenan, an mai irin abin da ake wa Allah. To don haka mutane su gane akwai yanka wanda Allah yake so. Ko yanzu in kana da wata muhimmiyar buƙata, in ka je kai yanka ba tare da ka saka wasu abubuwa na bid'o'i ba, kawai yanka kai, ba ruwanka da wani ɗaukar jini kai rubutu da shi kamar da su masu sarkulle suke yi, kawai kai amfanin yankan za ka sadaukar da nama. Misali, ka yanka, ka yi abinci mai daɗi, ka sa naman a ciki ka raba wa miskinai, wannan zai taimaka wajen biyan buƙatarka. Ko ka yanka ka raba wa mabuƙata wannan naman da niyyar Allah ya biya ma buƙatarka, Allah zai taimaka maka. Ala ayyi halin, 'yan Nijar sun yi ƙoƙari, sun yi inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, sun yi ƙoƙari wajen kiyaye wannan, a gwada wannan tsarin wajen biyan buƙatar su, kuma Allah ya taimaka musu a buƙatar su ta biya. To saboda haka, duk irin tataɓurzar da aka yi da irin barazanar da Faransa da ƙawayenta suka yi wa Nijar Da yadda ECOWAS ta sako ta a gaba. Ban manta lokacin da shi kansa Christopher Musa 'yan siyasa suka zugo shi, na san shi ma ba wai abin da yake a ra'ayinsa ba ne, bayan da zai ne shi mai bin umarni ne, ya ce za su jagoranci a rundunoni na ECOWAS a kaiwa Nijar farmaki, wanda aka yi tashi hankalin 'yan Najeriya. Mun ga ƙoƙarin da aka dinga yi, kusan 'yan Najeriya sun mafi 'yan Nijar nuna tashin hankali. Saboda me? Saboda ƙaunaceceniya ta 'yan uwantaka. Kasancewar su 'yan Nijar ɗin a lokacin ba za su tashi hankalinsu yadda ya kamata ba, saboda su a cikin ƙasar da suke suna ganin irin tsaron da wato su sojojin suka ba wa ƙasar, sun san ko me zai faru, suna ganin kamar wato ba zai ƙazanta irin ƙazantar da ake zato ba, suna ma hangen kamar nasara. Haka zalika suna samun ƙarfin gwiwa, ina nufin fa talakawan ƙasar, da irin yadda suke ganin kamar Rasha tana mara musu baya da sauransu. To amma 'yan Najeriya dai sun tashi hankalinsu ba ƙaramin tashin hankali ba akan ba su yadda a yi wancan yaƙi ba. Mun ga yadda tawagar malamai ta je, duka dai wannan abin ya yi tasiri. Ƙarshe dai da taimakon Allah subhanahu wataala waccan fikira da wancan yunkuri ya kau, buƙatar Faransa ba ta biya ba, wanda abin da suka so a gwabza yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar, a zub da jinanin al'ummar musulmai, fatuntunu su yawa, sharri ya mamaye ko ina tsakanin ƙasashen guda biyu, shikenan sai su dawo su ainihin wato samu ƙarfin da ikon da za su iya faɗa cikin Nijar su kashe wanda suka kashe, su yi wa ƙasar mulkin mallaka, su sake dawo da shi sabo. To amma ba su yi nasara ba bisa taimakon Allah subhanahu wataala. Almuhim, gwamnatin sojin Nijar ta kafu da taimakon Allah subhanahu wataala. Yana daga cikin muhimman darasa a cikin wannan rahoto shine gaskiyar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu game da yunkurin kawo ƙarshen matsalolin tsaro a arewacin Najeriya. Ba shakka irin nasarorin da sojoji suke samu ba bakin abubuwa ba ne. Matakan da suke ɗauka yanzu na ƙoƙarin murƙushe 'yan bindiga muna yaba da su. Da wannan ne muke faɗi ko muna kan bakanmu, Bola Ahmed Tinubu duk da ba ma yin sa, duk da muna kawo abubuwan da suke a gensan ɗin gwamnatin sa, mun yadda mun sallama ta fuskar tsaro gwamnatinsa tana so ta ga ƙarshen ayyukan ta'addanci. Akwai dalilai manya-manya waɗanda muka dogara da su, waɗanda waɗannan abubuwan da suke faruwa suna daga ciki. Ta wannan fuskar ba za mu soke ta ba, ba za mu zage ta ba, tana nata ƙoƙarin. Haka zalika yana ɗaya daga cikin muhimman darussan da za mu ɗauka shine wato tasirin gwamnatin soji wajen yaƙi da ta'addanci. Idan muka duba, duk da cewa akwai wannan ƙungiya ta MNJTF a lokacin Muhammad Bazoum, tun a wannan lokaci akwai ta, amma hakan bai hana ƙarfafar ayyukan ta'addanci a Najeriya ba da ma cikin Nijar ɗin. Nijar ta ga hare-haren ta'addanci masu muni na 'yan bindiga da masu tada ƙayar baya da sunan addini, wanda munin sama yana nema ya fi na Najeriya. Yana nema ya wuce irin munin wato abubuwan da ake gani a Najeriya. Amma sojoji suna karɓa, mun ga yadda suka murƙushe waɗannan ayyukan ta'addanci, duk da yake har yanzu lokaci bayan lokaci suna yi, amma ba kamar da ba. To ga shi yanzu haɗin gwiwar da aka yi tsakanin waɗannan ƙasashe, ita Najeriya ƙasar demokuraɗiyya, ita kuma Nijar ƙasar mulkin soji ce. To gashi hakan tun daga baya ma, tun kafin ma a je ko ina, hakan ya fara tasiri. To ya kuma a ce wannan dawowar da suka yi ɗauki shekara guda? Ba shakka muna sa rai, muna fata wannan zai bayi ga murƙushe kowane irin ɗan ta'adda. Muna fata a sami dawowar aminci. Haka zalika daga maganganun da Badaru wanda ba mu hakaito muku su ba a baya, ya ambaci cewa an sami ƙaruwar yawan mai da ake haƙowa sakamakon samun aminci da aka fara yi a Najeriya, inda ya ce an haƙo wato man da ake haƙowa ya linka har sau kamar ya linka adadin abin da ake haƙowa a baya. Nake cewa bayan wannan ma akwai sake samun damar yin noma a yankuna da dama ta dalilin yaƙi da 'yan bindiga da sojoji suke da kuma ƙoƙarin sulhu da su a wasu yankuna. Duka waɗannan abubuwan guda biyu suna tasiri. Duk wanda ya ce sulhu da 'yan bindiga baya tasiri, to gaskiya bai yi wa kansa adalci ko kuma bai yi adalci ga gwamnati ba. Sai ita gwamnatin tana bin waɗannan salon ne a inda duk ya kamata. Gurin da sulhu zai aiki, gwamnatin ba ta ƙasa a gwiwa ba wajen ta karɓi sulhu, inda kuma ya kamata a ƙarfin amfani da ƙarfin soja tana yi. Da wannan ne muke yaba mata wajen ƙoƙarinta na haɗa waɗannan hanyoyi guda biyu. Daga cikin maganganun Badaru mun ji ya ambaci cewa an samu kusan kimanin 'yan bindiga mutum 100, sama da mutum 100 na 'yan ta'adda sun ajiye makaman, sun miƙa wuya, sun tuba bayan kashe manyan kwamandojinsu. Kaga wannan sulhu ne. To da wannan ne muke cewa dukkan waɗannan 'yan iska da suke damun mutane, idan suka ajiye makamai suka ce suna so a zauna lafiya, Allah ya ce wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. In sun karkata zuwa ga sulhu, kai ma ka karkata ka dogara ga Allah. Me yasa aka ce ka dogara ga Allah? Saboda Allah ya san da yawa daga cikin 'yan ta'adda, da yawa daga cikin irin waɗannan mutane waɗanda suka wuce hanyar gaskiya mayaudara ne. Shi yasa aka ambaci tawakkali, saboda Allah ya san za su iya shigo da yaudara. Amma kada tsoron kada su yaudara ya hana ka yadda ai sulhu, amma ka dogara ga Allah. Dogaro ga Allah ɗin nan ya haɗa da dogaro ga Allah ta fuskar shari'a da kuma dogaro da Allah ta fuskar wato ko ɗaukar wato bin matakai na rayuwa. Ina nufin mutum wato a dogara ga Allah a wannan sulhu ta hanyar yin addu'a da kuma sallamawa ƙaddararsa, Sai kuma dogaro ga Allah ta hanyar ɗaukar matakan da ko da an yi shirin yin yaudara, yaudarar ba za ta yi nasara ba. Duka shi ma yana cikin dogaro ga Allah, don mutum sai ya bi sababi ba in ya addu'a ba zai dogara da addu'a ba kaɗai, ko kuma sai ya bi sababi ba in ya yi tawakkali ba zai dogara da shi kansa tawakkalin ba. Da haka bin sababi ma yana cikin tawakkali. To saboda haka muna ƙara jaddada muku, muna ƙara jaddada wa gwamnati, matuƙar akwai waɗansu 'yan bindiga da da gaske suka ajiye makamansu suka ce sulhu suke so, a yi sulhun bisa turba ta gaskiya. In an yi, ribar mu ce, za a samu aminci a yankunan da suke ta'addanci, za a ci gaba da noma, za a daina salwantar da dubunnan mutane, a daina salwantar da rayukan mutane, wanda mutanen yankin da ake yin ta'addanci idan suka ji an ce an yi sulhu, in har da gaske ake, sun fi kowa farin ciki. Amma idan aka ce ai bindiga ruwan wuta za a zo a yi, su kansu mutanen yankin suna fargaba. Da haka duka da amfani da ƙarfin soji da ake, duka da sulhun da ake, muna yaba wa gwamnati ta ci gaba da jarraba kowanne a mahallinsa. Wanda suke so a yi sulhu a yi, waɗanda suka ce ba za a zauna lafiya ba, to fa gwamnati ta nuna musu ita ɗin gwamnati ce. Da haka wannan ita ce matsayinmu. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.